Abdullah. Yana da kyau mu gane cewa da gaske ne a wurin zaman makokin Abu Abdullahi muna jin labarai iri-iri. To duk labarin da ka ji, in ka ji labari na mutanen kirki, to ba labarin mutan da ba ne kawai, ana so ne ka yi ƙoƙari ka zama wayannan mutanen kirki. In ka ji labarin mutanen banza, shi ma ba kawai kana ka sha labari ba ne abin ya wuce, a'a, yana da kyau ya zama na kan cewa kana ƙoƙarin wato ai in mutanen kirki ne ka yi ƙoƙari ka zama kamar su, in mutanen banza ne ka yi ƙoƙari ka kauce musu. Idan ba haka ba, to sai ya zama na kan cewa Ashura ta zama maka kamar ashurar al'ada. Yayan uwa masu girma, da yake abokan gaban namu suna da tarko iri-iri, ba za su iya hana Ashura. Duniya kullum Ashura ake yi, ko cikin 'yan kwanakin nan wato ainihin a White House an yi Ashura, taron Ashura ɗin nan an yi Ashura a White House. Ka gane aiko? Saboda haka kaga Ashura ba za ta hannu ba kenan. Kun dai ga yadda Ashura ta cika duniya, ta cika wannan ƙasa, har yanzu ba a iya tantance adadin garuruwa a Najeriya ma ba a duniya gaba ɗaya ba waɗanda suka yi Ashura. Saboda haka wato ainihin suna cewa tunda ba za su iya hanawa ba, bari su amfana da su ma ashurar su yi amfani da ita. Alal misali, sai ya zama na kan cewa maimakon Ashura ta zama makaranta, sai su yi ƙoƙari wai su mai da ita wurin shaƙatawa. Alal misali, mata sun yi tabarruji, ko baka lura ba, za ka zo gurin Ashura ka ga mutane suna gasar sa baƙin yadi mai tsada. Kai yadin kaɗan nawa ne baƙin? Baƙin ne, amma na kaɗan nawa ne? Wato ana gasa na wanda kake ganin sa to ɗan dubu kaza ake sai da shi, kai kwa naka da ake sai da shi, shi a nan suka takaita kawai, su kawai tsadar yadin suke kallo. Ko kuma ka ga wato ana gasar wato walima, ana iya cewa wato yana da kyau, ya zo a ruwayoyi ciyarwa da shayarwa, amma gasar ciyarwa ake a wasu guraren. Husainiyar ku ce ta fita mu kawo kaji da Ashura, ko tamu ce ta fita ku? Shine kawai burgar da ake a wasu guraren. Za ka ga an zo an yi zaman juyayen Ashura, an ɗauki ƙirji, an yi kuka, an share hawaye. Idan kuma an gama, ka ga malam. Idan aka tambaye mu wanne ne mafi girman darasin da Ashura take bayarwa, wato wane ne ɗan makarantar Ashura wanda ya ci jarrabawa, shi ne wanda idan aka tashi daga Ashura, aka gama zame-zamen Ashura, zai tashi da certificate wanda ya sa a zuciyarsa cewa wato yanzu shi ya yarda ya sadaukar da kansa, ya yarda ya sadaukar da ransa kamar inda Aba Abdullahi ya yarda ya sadaukar da ransa. Cewa shi sunansa shahidi, kuma ya yarda, kuma ya karɓa, kuma ya amince, ya karɓa hannu biyu bisa alfahari cewa shi ya zama shahidi. Ta gane ba bisa haɗari ba, kawai a rinka shirin da bai san abin da zai faru ba, kamar a ce tsautsayi ne kawai wurin sai kuma aka shahada to ba haka ba ne. Dama shi ya san shi shahidi sunansa, ya san shi shahada ne. Wato yanzu da lokacin da ya ba mu zaɓi cewa sai mun ɗauki guda ɗaya, ga ta tsiya ga ta arziki. Wato yanzu da lokacin mu shi ma ya ce ko dai mu zauna mu rayu ƙasƙantattu.
Tantattu mai rayuwar bayi a ƙasarmu, ba addini ba insan mutum ɗaya ne ya shahada, amma a nan ƙasar kun ga mutane bakwai rijis haka aka shahadantar da su. A yanzu haka akwai an bar kusan mutum 50 da raunuka cikin wayanda aka shahadantar, har da wato ƙarin ɗan Allama sai da Ibrahim Zakzaki guda ɗaya, ƙarin ɗansa guda ɗaya, ko ba haka bane? Wato ɗan ɗan uwansa kenan ko ɗan shaƙiƙinsa, wanda wannan shi abin nan Muhsin ɗin nan da ya shahada shi ya haɗa wato ya tattara alƙalman shahidan Ali Yaqub suka zama wato kaman guda tara kenan ko, wato shahidan gidan Malam Zakzaki bayan suka rayu a ƙasƙance a wulaƙance ba, shine ma'anarta. To saboda sun faɗi waccan kalmar ne, saboda sun ce hayhata min zilla. Saboda haka ‘yan uwa masu girma, daidai lokacin da muke rufe wannan majalisi, ina gaya mana cewa ba wai an rufe Ashura ba ne, saboda kullu ardin kullu yawmin Ashura wa kullu ardin Karbala. Shi yasa ma in sha biyu za mu haɗu a wata husainiya wadda za a sanar a yanzu insha Allah. To an ce an gaya min yanzu cewa jibi ɗin za a haɗu ne a husainiyar Dakata. To kuma daga husainiyar Dakata nan ma za a faɗi husainiya ta gaba. To haka za mu rinƙa yi, muna fata mu ci gaba da yin haka har ya zamana mun kai ga wato ranar shahadar Imam Ali Zainul Abidina. Ba abin da zai ceci wannan ƙasa in banda mutane su koyi sadaukarwa, su koyi shahada. Mu koya wa mutanen ƙasar nan shahada, su gane sirrin shahada. Ku gaya musu cewa in ma ba su iya shahada ba za a yi ta kashe su a banza ne. To yanzu da a kashe ka a banza ba za ka shahada ba. Saboda haka ku gaya musu, ku koya musu, kuma in dai kuna musu bayani ta hanyar da ta dace za su yarda, za su fahimta. Ku ce musu shahada ba shi an shi ba ne, musulunci ne. Ku ce musu Imamu Husaini ba na 'yan Shi'a ba ne su kaɗai, na dukkan musulmi ne. Ku gaya musu cewa da shahada ne kawai ake samun rayuwa. In ba ta hanyar shahada ba to ba za a taɓa samun rayuwa ingantacciya ba. Akwai muhimmin al'amari wanda shi ma yana da alaƙa da Ashuran nan, wato batun jinjina ga Imam Hujja a Jalallahu Farajahu Sharif, wanda na san tun kwanakin baya aka fara motsa wato ainihin jirgi na Salam Farmande, wato jinjina ga Imam Hujja a Jalallahu Farajahu, wani gagarumin program wanda ake fatan za a yi, wani gagarumin program wanda a stadium ake fatan za a yi, wanda ake fatan kowa da kowa ya halarta. Sai dai ana fata 'yan uwa maza a ranar su sa wato ainihin fararen kaya ne, sistoci kuma dama baƙaƙen hijabi ne, sai wata alama da za a ba su. Kuma ana so duk wanda yake da hoto a ranar na kowa da kowa da alheri. Allah ya haɗa mu a gaban Imamu Husaini, mu ma ba dan halin mu ba, Allah ka arzuta mu da shahada a ƙarshen rayuwar mu. Assalamu ala al-Husayn wa ala Ali ibn al-Husayn wa ala aulad al-Husayn wa ala ashab al-Husayn. Hal min nasirin yansuruna?